Fassarar mafarkin mujiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV, wadda muke gabatar muku da fassarsari na mafarki wadda ke kan social media. Kuna tare da mu insha Allah akan fassarar mafarkin mujiya, wato wata tsuntsuwa da wasu suke ce mata duje a Hausarsu, wato wata tsuntsuwa ce wadda idan ma baka santa da suna mujiya ba, in baka santa da suna duje din ba, to wata tsuntsuwa ce wadda tana ɓoye, ta fi yawan zama a cikin, idan a gari ne, ta fi yawan zama a cikin zauruka da cikin silik na mutane, ma'ana cikin ɗakunan mutane, cikin silik ko kuma cikin zaurukansu ko soro da suka yi. Wata tsuntsuwa ce wadda take mai manya-manyan idanu ƙwaya biyu, kuma wannan tsuntsuwa ba ta fita sai da daddare, ma'ana in ka ganta ta fito to dare yayi ne. Sannan kuma tsuntsuwa ce wadda nama take ci, tana cin nama irin kaman ƙadangare, wani tsuntsaye 'yan uwanta, da kuma misali abin da dai ya shafi kamar dai abubuwa wadda suke kaman kaji in ta samu dai irin wannan su tafi yawanci. To tana nan dai tana da tsinin baki, tana da fasali kamar na shaho so, amma kuma ba shaho ba ne ita, saboda shaho da rana yake yawo, ita kuma wannan duje ɗin da daddare tafi yawan yawo. So wannan idan mutum ya yi mafarkinta, ita za mu yi bayani insha Allahu rabbi, saboda kasancewar wasu da yawa a kila a Hausarsu, tun da bidiyon yana shiga ƙasashe da yawa, wasu a Hausarsu ba mujiya suke ce mata ba, ba duje suke cewa ba, amma yadda na yi kwatancanta insha Allahu rabbi tana da fasali irin na shaho, sai dai ta fi shaho manyan ido. Mu a nan Hausar muna ce mata mujiya, wasu kuma Hausar a Najeriya ma suna ce mata duje. To idan mutum ya yi mafarkin wannan tsuntsuwa, menene wannan mafarki yake nufi? Dama ita tsuntsuwa ce wadda ana yawan yin camfi da ita, an ganta ce ko 'yar aiken mayu ce ko 'yar aiken aljanu, mutane dai suna tsoronta a taƙaice. Kuma gaskiyar magana kawai tsoro ne kawai da babu dalili, amma ba wani abin da ita wannan tsuntsuwar take yi wadda yake nuna cewa 'yar aiken aljanu ce ko wani abu. Dama tsuntsaye da yawa ana sihiri da su ko wani abu, in ma ana yi da ita, amma ba duk lokacin da mutum ya ji ta ya shiga tsoro, ya rikice, ya shiga damuwa, yana cewa wai ko aljanu ne suka aiko ta ko mayu. Kaga mata suna shiga ɗaki in sun ji kukanta, kaga maza mutum yana tashi ya ta addu'o'i yana korarta, yana cewa wai ko an aiko masa wani abu. Ba abin da aka aiko maka, kawai tana fitowa ne ta dinga hawa kan bishiyoyi da falwaya da kan gini, tana duba irin abin da ita ma za ta samu na ƙadangaruwa da suka ɗan fake a wurin ta ci a matsayin abinci. Wannan shine insha Allahu rabbi. Yan uwa, mu daina yawan tsoro, shi musulunci baya son yawan tsoro ko kwata-kwatansa. An fi so duk musulmi ya zama jarumin gaske wadda abu da yawa zai gani ba zai firgita shi ba. Malamai masana mafarki suka ce idan ka yi mafarkin ka ga mujiya tana tashi sama, misali tunda tsuntsuwa ce, kai mafarkinta tana furewa haka, ita wannan duje din ko mujiyar da muka faɗa, in ka yi mafarkinta ta fure tana tafiya, ko kuma misali ka hango ta daga nesa, to malamai masana mafarki suka ce ita wannan mafarki nata in ka gano ta tana tafiya ko kuma daga nesa, malamai suka ce to mafarki ne wanda yake nuna kai mai mafarkin kana wani tunani, kuma tunani ne na kaman tunani na tsoro ko na matsala. Shi ne ma'anar wannan mafarki, kana tunani ne na tsoro ko wata matsala. Don haka abin da ake so ka dage da addu'a kuma ka daina yawan yin wannan tunani da kake yi, wadda tunanin ba zai haifar maka da komai ba sai damuwa. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarkin mujiya daga nesa ko ya ganta ta fure tana tafiya, Malamai suka ce wannan mafarki nata yana nuni da wani labari ne da aka ɓoye maka, ko mu ce wani labari ne da baka san shi ba, amma kuma kana ta tunanin yaya za a yi kai dai ka tono shi, kai dai ka san menene aka ɓoye ma, ko kai dai ka san menene wadda ya zama baka sani ɗin ba. Don haka wannan shine mafarki idan an ga mujiya tana tafiya a kan iska haka tana furewa, ko an hango ta daga nesa. Wannan shine. Malamai masana mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarkin mujiya ta shigo masa gidansa, ko kayan mafarkin mujiya ta shigo maka gidanka kai mai mafarki, malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne da damuwa. Kun ga ai dama yadda mutane suka fassara ta da sun ganta a zahiri suna kamar matsala ne. To malamai masana mafarki su ma suka ce ita ma idan an yi mafarkinta a mafarki, idan mutum ya ganta, mafarkinta yana nuni zuwa ga damuwa ne. Don haka in a mafarki ka yi mafarkinta, sai ka dage da addu'a domin Allah ya kawar maka wannan damuwa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin mujiya ta zo ta shiga masa gida a mafarki, su mafarkin yana nuni da akwai wata damuwa da za ta zama ta shafi wannan gida nasa ko kuma iyalansa. Ana so ya dage da yin addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawar masa da matsalar, kuma ya zama yana sa ido misali akan abubuwansa da suka shafi gidan, menene ake yi daidai, menene ake yi ba daidai ba, kuma menene ya kamata ya hana, kuma menene ya kamata ya yi umarni da shi. Wannan shine abin da ake so ya zama mai gida yana yi idan har ya yi mafarkin mujiya, ya sa ido akan lamuran gidansa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin mujiya tana kai masa hari, ma'ana misali mutumin da ya yi mafarkin yana faɗa da mujiya, mujiyar kaman ta zo za ta yagune shi ko tana faɗa da shi, ko kuma ta zo za ta kaman ko cire mara ido ko za ta yagi fuskarsa da wannan faratu nata, tunda na ce yanayinta kusan irin yanayin shaho ne, bakinta tana kashe abu da shi, kuma bakinta yana da kaifi, sannan faratunta suna da kaifi, wato a kumbarta kenan, kamar yadda wasu Hausa suke faɗa. To idan har mutum ya yi mafarkin mujiya ta kawo masa hari, ma'ana yana ta faɗa da mujiya, to malamai masana mafarki suka ce a wannan mafarki yana nuni da mai mafarkin yana cikin wani tsoro, akwai wani abu da yake damun mai mafarkin wanda zuciyarsa ba ta cikin nutsuwa, yana cikin tsoro. Don haka abin da ake so ya dage da yin addu'a domin Allah ya kawar masa da wannan tsoro ko damuwar. Sannan malamai suka ce in kuma mutum ya yi mafarkin ya ga wanda yana faɗa da mujiya, to ƙila wannan mujiya malamai sun fassara ta da wani mutum mai matsala. Wato shi wannan mai mafarki zai haɗu da wani mutum mai matsala wanda zai ta fama da shi. Idan ya kori mujiyar, to in Allah ya yarda wannan mutumi mai matsala zai haƙura ya bar shi, zai gaji, zai kore shi, zai yi maganinsa. In kuma bai kori wannan mujiya ba, ya rasa yadda zai yi da ita, to zai rasa yadda zai da wannan mutumi mai matsala. In kuma misali mujiyar ta kore shi, to ana nuna wannan mutumi zai yi galaba a kansa, sai ya dage da yin addu'a kuma ya tashi nemi tsarin Allah akan wani wannan mutumi mai matsala. Don haka ita mutum in yayi mafarkin ita mujiya, mujiya tana nuni da wani mutum da yake matsa maka a cikin rayuwa, ko kuma yake maka barazanar jefa ka a matsala, shine wannan mafarki na faɗa da mujiya ɗin. Don haka ana buƙatar mutum ya mai da hankali wajen addu'a. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki ya kashe mujiya ko kuma ya kore ta, to malamai suka ce wannan mutumi idan yana cikin wata matsala ne, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi dama ya shawo kan wannan matsala da take damunsa. Kamar misali a ce mutum ne da yake cikin damuwar rayuwa ko matsaltsalu, sai mafarkin ya kori mujiya, to ana nufin ya kori matsalar ne insha Allahu. In kuma ya yi mafarkin ya kashe ta, to ana nufin zai kashe wannan matsala da take damunsa, Allah zai ba shi ikon a shawo kanta, kuma duk tsoro da firgicin da yake fama da shi, insha Allahu rabbi Allah zai ba shi nasara, zai raba shi da wannan matsala. Malamai suka ce idan kuma ka ga Mujiya cikin nutsuwa ba tare da damuwa ba. Misali, a ce ka yi mafarkin mujiya, amma da ka ganta baka tsorita ba, hankalinka bai tashi ba, ba wani abu na damuwa da ya taso maka ko nuna damuwa ko tsoro ko za ka gudu, daidai ka ganta babu wannan damuwar, kawai kana cikin matsala ne. To abin da ake buƙata, malamai suka ce ka sani da wannan mafarki naka, wato wani tunani ne wadda ba shi da amfani kake yi, kuma kana tsoron wani abin da bai kamata ka ji tsoronsa ba. Ma'ana akwai wasu abubuwa da ba za su iya maka komai ba, kuma ba za su iya damun ka ba, ko ba za su iya canza wani abu a cikin rayuwarka ba, amma kana tsoron su, kana ta fargaba, kana cikin damuwarsu. Don haka abin da ake buƙata nan ma mutum ya dage da addu'a kuma ya zama jarumi. Kun san dama da inda namiji yake, to shi ɗan gwagwarmaya ne. Abin da ake so, duk abin da yake ba wasu tsoro, kai kar ya baka. Sannan ba namiji ba, har mace ma, idan mutum ya zama mai yawan tsoro, wannan tsoron zai zama ya jefa shi cikin matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.